Relaxing yayi a kujera yana lumshe idanunsa, jin yadda kansa ke wani irin sarawa. Ya daɗe a zaune a wajen har aka fara kiran sallar Magrib. Da ƙyar ya tashi yayi sallah. Ko maganin ya kasa sha don har duhu duhu yake gani tsabar ciwon da kansa yake yi. Yana kwance a kan gado ya ji an knocking ƙofa. Kasa buɗe idanunsa yayi, amma kamshin mayan turaren ya sanar masa da Nana ce. Hango shi kwance ya sa ta ƙarasowa tana faɗin, "Yaya, menene?" Ya faɗa, "Yaya, menene?" Ta faɗa da ƙyar. "Dama zuwa ne da wani aiki, idan zaka taimaka min. Sai gobe, yanzu ba na jin daɗi." "Okay," ta faɗa tana fita. Numfashi ya sauke yana gyara kwanciyarsa. Tun safe wayar Yusuf ta ɗauke, dan game ɗin da ke ɗebe masa kewa ma yau babu, har cajin power bank ɗinsa ma ya ƙare. Shi bai ga wajen caji a nan ba. Ya san dai zuwa gobe Modibba zai iya zuwa saboda weekend ne. Daga shi har Yazid ɗin ya ga sun yi baki. Gaskiya mutanen rugar nan na ƙoƙari. If not for his friend, wallahi ko nawa za a bashi ba zai kwana a nan ba. Shigowar Modoji ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi. Murmushi ta masa tana faɗin, "Za ku koma gidan mai gari an jima. Saboda me? Kar ka wani damu, za ka ji daɗin zama can, kuma akwai mahaifin mai gari, Allah ya bashi baiwa sosai ta irin wannan fannin. An jima shaida zai zo, sai ku je." Kada kai Yusuf ya kafin ya ce, "To umma, yawa insha Allah wannan zubar yawun zai daina kwanan nan. In ba shi wannan maganin." Karɓar ƙwaryar hannun Modojin ya nufi Yazid da tsirawa waje ɗaya ido. Ya nufi Yazid da ya tsirawa waje ɗaya ido. Maganin ya bashi. Modoji kuwa tunin ta fice. Kallon Yusuf ya fara yi, idanunsa kamar za su faɗo ƙasa. "Hey, stop staring at me," Yusuf ya faɗa yana tashi ya bar inda yake. Gani ya kamar Yazid ɗin ya yi murmushi, irin dai murmushin da yake idan an bata masa rai, wato murmushin da ya fi kuka ciwo. Ɗauke kansa ya nufi wajen kayansu. Already ya ware musu, ya ware masu dauɗa. Idan Modibba ya zo zai tafi da su ya kai su wajen mai wanki. Next week idan zai dawo ya dawo musu da shi. Inner ɗinsu kuma yana wankewa. Kamar yadda Modojin Gidi ta shaida masa ɗazun, haka ce ta kasance. Dan shaida ya zo kayansu suka fara kaiwa masaukin. Masaukin ya fi na su Yidi kyau da kuma tsari, duk da kusan ɗaya ne. Shaida ne ya kawo Yazid, sannan ya yi musu sallama ya tafi. Wani mutum ne ya shigo ɗakin da suke yana kallon Yusuf cikin Hausar Fulani ya ce, "Mai gari ya ce ka fito da mara lafiyan waje nan wajensa." "Okay," Yusuf ya faɗa yana operating ɗin wheelchair ɗin Yazid. Suka fito daga ɗakin. A fadar mai gari suka zauna. Tsirarun mutane ne a zaune a wajen kasancewar yamma ta yi. "Wannan mara lafiyan aikin jinnu ne," cewar wani dattijon da ke kishingiɗe kusa da mai gari. Yusuf bai ji ya ce ba saboda cikin Fillanci ya maganar. "Kai dan uwan Modibba ne?" mai gari ya faɗa yana kallon Yusuf. Shafa kansa ya ce, "Eh, ƙanina, eh, ƙanina ne ran kai daɗe. Wannan kuma ƙaramin ƙanin mu ne." "To masha Allah, kun yi laifi fa babba, kamata da kuka zo gari a fara zuwa waje na aiko." Shiru kawai Yusuf ya yana murmushi. "Shikenan aiko dan kyautatawar Modibba a an yafe muku, kuma insha Allah ba za ku bar rugar ba sai da maganin cutar da ɗan uwanku, sai da maganin cutar ɗan uwanku ko kuma ya warke da yardar Allah, da yardar wanda ya halicce mu insha Allah." Fadar fadar insha Allah, fadar insha Allah. Ai Modibba mutumin kirki ne, Allah ba zai taɓa barin sa ya wulaƙanta ba, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaron sai dai mu bi shi da addu'a, wani da ke zaune a wajen ya faɗa yana murmushi. Tabbas kuwa mahaifiyarsa ta yi sa'ar haihuwa, Allah dai yi masa albarka, wani ma ya kuma faɗa yana murmushi. Da amin suka amsa gaba ɗaya. Hawaye kawai Yidi take yi ita dai faɗan Modojin ta ba za ta bari a kai ta makarantar kwana ba, amma innarta ta ce wai Modojin ta ta bari. Kallon kayan da aka kawo mata ta yi. Ita tun da take bata taba zuwa boko ba, bata ma san yadda za ta fara rubutu ba, amma wai za a wani kai ta makaranta. Farida ce ta shigo tana ajiye plate ɗin hannunta ta ce, "Wai wace irin riyar yarinya ce ke mai shegen taurin kai? Ina ce gata za a miki. Wasu yaran ma na gaban iyayensu amma ba sa zuwa makaranta. Kai kin samu damar da za a saka ki a makaranta but mai haɗe da islamiyya da boko, baki gode wa Allah ba." Waga idanun da ta tana kallon Farida ta ce, "Wallahi ba na son makaranta." Tsaki Farida ta dan ta daɗe tana jin wannan kalmar daga bakinta. Juma'a gobe za a kai ta dan kusan week ɗin kenan, week kenan da za a yi resuming, za a shiga first term. Da ta dai san za a yi daƙiƙiya tun da ba ta taɓa yin nursery ko firamare ba, za a dafka ta a JSS 1. Tana fitowa daga toilet ta haɗe mata kayanta waje ɗaya saboda gobe da safe za su tafi. "Komai zai dawo daidai Muktar, ka ci gaba da addu'a." Buɗe idanunsa ya da sauri ya fara kallon ɗakin, sai kuma ya lumshe idanunsa a hankali don ya san mafarki ne, wanda ya mutu baya taɓa dawowa. Agogo ya kalla ya ga ƙarfe 5 saura. Tashi ya shiga toilet sosai ya ji sauƙin ciwon kan nashi.
ciwon kan nashi. Bayan ya fito yayi nafila kafin lokacin kiran sallar asuba. Ƙarfe 8 ya shirya duk wani abin da su Yusuf ya san za su buƙata, sai da ya siya dama ya ajiye. Kayan set biyu ya ɗauka, sannan ya kulle ko ina, ya kashe appliance ɗin gidan ya fito. Gaisawa suka yi da gateman kafin ya nufi wajen motarsa. Ƙarfe 10 da wasu 'yan mintuna ya isa rigar su Yidi. Yau baya jin zai iya yi musu karatu don har yanzu bai dawo daidai ba. Daga wajen gidan ya yi sallama. Modoji na jin sallamar ta gane shi ne. Izinin shigowa ta bashi, tsugunawa ya gaida ita da kuma yi mata sannu da ƙoƙari. Bari na nuna maka gidan mai gari, tun jiya da hantsi suka koma can. To umma, ya faɗa yana tashi tsaye. Ledar da ya kawo mata ya ajiye mata, bata ma lura ba. Daga nan ƙofar gidan ta nuna masa dan dama garin nasu ba wani girma ne da shi ba can sosai ba. Godiya yi mata kafin ya fita. A zaune ya ga Yusuf yana shan fura, daga shi sai mai gari a wajen. Yana murmushi ya karasa tare da yi musu sallama. Kallonsa Yusuf ya sosai ya ga ya rame masa. Man ashe shigowar safe ce. Bai kula da Yusuf ba sai da suka gaisa da mai gari. Ashe wannan din yayanka ne, amma ka fi shi cika ido, cewar mai gari yana kallon Modibbo. Shafa kai Modibbo yana wurga wa Yusuf kallo ta ƙasan idonsa. Ɗauke kai Yusuf ya ci gaba da shan furarsa. Yaron yana cikin wajen mahaifina, an jima za a fito da shi nan. Ya gidan naku? Lafiya kalau, alhamdulillah. Aka ji da mu. Dariya mai gari yana faɗin, komai daidai Modibbo, Allah dai ya biya ka, kaji ko? Da amin, ya amsa. Tashi ka je ciki ka ce a kawo Modibbo fura, cewar mai gari yana kallon Yusuf. Da to, ya amsa, sannan ya tashi ya nufi cikin gida. Bai daɗe ba ya dawo yana ajiye ƙwaryar hannunsa da ludayi. Kayan da Modibbo ya zo da su ya ɗauka ya shiga cikin gida, sannan ya dawo yana faɗin, ya hanya man? Lafiya lau. Ya jinya? Alhamdulillah, Yusuf ya amsa yana murmushi. Kun san matsalar jin da ke damun ƙanin ku ko? Eh yallaɓai, Modibbo ya amsa. Yawa, kwanan nan zai dawo daidai, amma sai kun dage da addu'a. Bagajen aljanu aka tura masa. Yana da mata ne? Kai Modibbo ya girgiza. To dama mahaifina ya ce in bai da mace to a yi masa aure, shine babban taimakon da za ku yi masa. Na farko aljanun da ke jikinsa dukkan su ba masu hankali ba ne, shi yasa ya koma haka. Sannan yana da ƙarfin sha'awa, daga jiya zuwa yau mahaifina ya tabbatar da hakan. Za ta iya yiwuwa aljanu ne silar hakan, za ta kuma iya yiwuwa haka halittarsa yake. Kai suka gaɗa, shi dai Modibbo ya san haka yake tun kafin wannan abin ya same shi. Yawwa, ragin damuwarsa, kaga idan yayi aure za a rage wani abu, kuma ya kamata a ce yana da mace da za ta dinga kula da shi, ba wai a ce ku ne kuke kula da shi ba, duk da cewa lalura ce, amma matarsa ta fi dacewa. Insha Allah ba za a ɗauki lokaci ba sai zai warke, da ku dage da addu'a insha Allah, suka amsa a tare. Banda gujin kuka babu abin da Yidi take yi, sai da principal ta yi mata wayo sannan aka tafi aka barta bata sani ba. Private school ne mai kyau don sai 'ya'yan masu kuɗi ke zuwa ko kuma scholarship. First term ana biyan 500,000, sannan duk term 300,000 ne. Kuma Modibbo ne ya biya, but Daddy ya ce zai dinga biya mata duk term tunda 'yar uwarsu ce Fulani. Kuma an yi musu bayani ba ta taba zuwa makaranta ba. Abdul ya biya extra money wanda za a dinga mata lesson. Makarantar haɗe take da Islamiyya, kana gama SSCE to ka sauke Alƙur'ani kuma hadda tare da wasu 'yan littattafai. Makarantar babu wani muguntar da ake yi a wasu boarding ɗin, tun daga kan ginin makarantar zaka san makarantar ta daban ce. Gaba ɗaya Yidi ta birkice sai kuka take, da ƙyar aka kai ta hostel tare da kayanta. Hostel ɗin mai kyau ne sosai, duk room mutum huɗu ne. Ɗakin da aka kai ta su biyu ne, ita ce cikon ta uku. Matar da ta kawo ta ce ta kalle su ta ce, ga newcomer nan. Kallon juna suka yi ganin yadda Yidi ke rusa uban kuka kamar wadda aka doka. But ma, why is she crying so heavily like this? What is wrong with her? Ɗaya daga cikinsu ta faɗa, ba za ta wuce 10 years ba. Just take care of her, she is your new friend. Okay ma, ta kuma amsa mata tana tasowa daga kan gadonta. Kusa da Yidi ta nufo tana kallon ta ce, hi. Kuri Yidi ta yi mata don bata ma san me ta ce ba. Fita matar ta yi ta bar su. What is this on her face? Da ƙyar da ke ɗayar da ke zaune ta faɗa tana kwaɓe fuska. Kallon fuskar Yidi wadda take kusa da ita ta bille ne irin wanda mai gadin su yake da shi. Billen gefen fuska da kuma kusa da bakinta da ba miyau miyau ba ne, amma yana da yawa sosai kuma sirara. Ta tsani mark a fuskar mutum, amma ta ga na Yidi ya yi bala'in kyau. Ina tunanin yar Fulani ce, ta faɗa tana duban wanda take a zaune. Yar ƙauye, I just don't like her. Tsaki kaɗan wadda ke kusa da Yidi tana faɗin, me yasa kike yin haka ne Aisha? That is my opinion. Idan kuma akan wata newcomer zaki faɗa mini Zaki faɗa da ni ne sai ki tsaki dai tana dawo da duban ta ga Yidi ta ce, "Suna na Ruƙayya, kefa?" Hawaye na zuba a idanun Yidi ta ce, "Ni ba na son makaranta. Village girl," Aisha ta faɗa tana kwanciya akan gado. Rukayya bata kula ta ba, sai murmushi da ta yi tana kallon Yidi ta ce, "Na tabbatar ranar da za su yi kandi kuka zaki, ba kya son barin makarantar. Karki wani damu, mu je ki shirya kayanki a closet, sai in nuna miki aikin da aka yi a week ɗin da ya wuce, ki fara kwafar note kafin a yi nisa." Wani kuka Idi ta kuma fashewa da shi, ta juya ta fita daga ɗakin a guje. Ji ta an riƙe mata hannu, juyawa ta idan ta yi zaton yarinyar ɗazu ce, amma sai ta ga namiji ne babba ya yi kusan Modibo. "Ni ba zan zauna ba, gida zan tafi wallahi. Babu wanda ya isa ya sa in yi karatun boko, ba na so." Hada ran sai sosai yana wurga mata wani mugun kallo ya ce, "Koma ciki." Tsayawa kawai ta dan dama ya dan mata kwarjini. "Baki ji me na ce ba? Ni dan Allah ka kai ni gida." Tsayawa yana kallon ta kafin ya shafa bed ɗinsa ya ce, "Ke da wa ke da komawa gida sai nan da wata 3. Ki je kuma ki ci islamiyya tan ya kusa." Kuka ta fashe da shi tana tsugunawa a wajen. Shi dai a yadda ya ganta ya san ba za ta wuce 14 ba ko shekara 14 ba ko 15 ba ko 15 ma, balantana ya ce yarinya ce. Wannan shegantaka ce kawai. Rukayya ce ta fito daga ɗaki, ganin wanda yake tsaye ya saka ta ƙarasawa da sauri tana faɗin, "Sani kwama ce," sai kuka take. "Okay, ku tafi ku shirin makaranta." Da okay ta amsa tana kallon Yidi ta ce, "Let's go." Sami Yidi bata san me take cewa, me hakan yake cewa ba, yasa bata biyo ta ba. Karasowa ta yi kusa da ita tana ɗago ta ce, "Mu je aji." Yidi na goge idanun da ta tashi, shi kuma ya bi su da ido. Akan gadonta ta zaunar da ita tana faɗin, "Ni ma ranar da na zo na yi kuka, amma bai kai naki ba. Wannan bai kai naki ba. Wannan ƙawata ce tun a gida, gidanmu ɗaya da nasu, babu nisa. Sunanta Aisha, ni kuma Rukayya. Kefa?" Idi ta faɗa tana ajiyar zuciya. "Kefa?" Yidi ta faɗa tana ajiyar zuciya. "Na faɗa miki village girl ce. Me Yidi? Yidi fa ba kantu ba ne ba. Common Aisha, wancan fari ne." Yidi kuma ta ce. Taɓa baki Aisha ta yi ta ɗauke kanta daga gare su. Yidi sunan gaskiya ne? Rukayya ta kuma tambayanta. Aimana ta faɗa a taƙaice. "Masha Allah, mu je in jera miki kayanki a closet. Provision ɗinki kuma ki bar su a akwatinki, sai ki ajiye can inda namu yake. Za ki daɗe baki cinye provisions ɗinki ba, saboda akwai abinci mai kyau a school kuma ana girki a kan lokaci." Kada kai kawai Yidi ta, amma babu wani zaman da ta yi a makarantar. Babu zaman da za ta yi a makarantar. Dare na yi, idan kowa ya bacci guduwa za ta yi. Ai ta ga hanyar da suka shigo makarantar. Tsaf Rukayya ta jera mata kayanta a closet inda ke kusa da gadonta, sannan ta fito mata da na Islamiyya tana faɗin, "Ki saka kayan mu tafi mu ci abinci, daga can sai mu wuce." Idi bata amsa ba kuma bata abin da Rukayya ta ce da ita ba, sai hawaye kawai take sauka a idanunta, sai lallaba ta take kamar mai reno. Cewar Aisha tana hararar Rukayya. Banza Rukayya ma ta mata tana nufan toilet. Kafin ta fito Idi har ta saka kayan, ba ƙaramin kyau ta yi ba, dan kalar ta yi matching da fair skin ɗinta. Har Rukayya ta gama shiryawa, Aisha ko motsi ba ta yi ba. "Wai ba za ki ba ne?" Cewar Rukayya tana kallon ta. "Ku je, zan taho." Kada kai kawai Rukayya ta tana mai da duban ta ga Yidi ta ce, "Aimana, mu je." Ba tare da Yidi ta amsa ba ta miƙe ta biyo ta. Tafiya ce mai ɗan tsayi kafin Yidi ta ga sun shigo wani waje, sai ƙamshin girki take ji, irin wajen da su Abba ke cin abinci ta gani da yawa a wajen. Ga sauran mutane a zaune a wajen, wasu kamar ta, wasu kuma kamar Anti Farida, akwai ma wanda ɗan da ba su kai ta ba. Zaunawa ta Rukayya ta faɗa tana nuna mata kujera. A sanyaye ta zauna tana gyara zaman kujerar. Rukayya ce ta karɓo musu abincinta, shinkafa ce da miya, sai kwai dafaffe guda ɗaya, sannan kwatan kaza, sai bottle water. San ba ta son cin abincin don ji tai kowa ma haushi yake bata har abincin. Da ƙyar ta iya cin kaɗan ta sha ruwa. Rukayya kuwa tas ta cinye nata, ta cinye ta kuma haɗa da na Yidin ta cinye. Da ƙyar ta tashi tana faɗin, "Yidi, mu je, kar ya Sayyadi ya karɓi karatu ba ma nan." Ita dai ta san ba su fi izu 2 da Modibba ba, amma Abdul ya ce wa izun ta 10, kuma ko gwaji ba su yi mata ba. Yaushe za a kai ta izu 10 bayan ba ta fi izu 2 ba? Hannunta Rukayya ta riko tana faɗin, "Mu je." Biyo ta har suka isa wani gini daban wanda ya yi nisa da wancan wanda aka kai ta da farko. Nan ma dai ɗalibai ta gani irin masu irin kayanta. Stairs suka hau har zuwa hawa na biyu wanda yake kusa da na ƙarshe. Aji uku suka wuce sannan ta ga sun shiga na huɗu. Nan ma ɗalibai ne a ciki kusan 20. Daga jikin bango ta zauna tana jin ta duk a takure.
Wannan Aimana sunanta, sabuwar ƙawata, Rukayya ta faɗa tana kallon 'yan ajin. Mai girma monitor, wata daga can bayan ajin, bayan banci ta faɗa tana ɗaga hannu alamar jinjinawa, amma 'yar Fulani ce, wata kuma ta faɗa tana kallon Yidi. Kafin malamin ya shigo suka yi ca akan Yidi, kowa na tofa albarkacin bakinsa akan kyanta, wasu kuma na cewa an bata mata fuska da aka yi mata bille, kowa dai da abin da yake faɗa. Wata na shirin cire mata hijabi idan dan su ga gashin ta, malam ya shigo. Hawaye kawai Yidi take, sauran 'yan class ɗin kuwa nutsuwa suka yi, kowa ya koma mazauninsa. Tilawa suka fara yi kusan 2 hours sannan ya dakatar da su. Sai a lokacin ya lura da Yidi da ke kuka. Ke tashi, ya faɗa yana kallon ta kamar wata macijiya haka take bin jikin bango ta miƙe. Masha Allah, ya faɗa can ƙasan makoshinsa. Shi kam ya daɗe bai ga yarinya mai kyan Yidi ba, duk da zanen fuskar ta hakan bai sa ta yi muni ba.